الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى لهديه إلى يوم يبعث العباد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya wanda da ƙarfinsa ne da dabararsa ne ya haɗa mu a wannan babban masallaci na Kanya. Insha Allah muna addu'a da farko ga matasan da suka shirya wannan zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya su, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu ƙarfin hazaƙa da fasaha, Allah ya sa su ne za su jagoranci al'umma zuwa nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yabƙaƙa musu wannan aiki da suke yi. Sannan kuma za mu ƙara jinjina ta musamman ga 'yan uwa da suka halarta a wannan masallaci. Allah ya sa wannan zama namu shine sanadin shigar mu aljanna. Alhamdulillah, dangance da matsaloli ta al'umma, musamman ɓangaren mata, wannan matasa sun yi tunani akan cewa zaƙulo abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya, sannan kuma da ladubba na addinin Musulunci. Don haka ƙarƙashin musamman za mu yi magana akan hijabi na mace musulma. Za mu komo mu binciki Alƙur'ani mai tsarki, sannan kuma mu koma mu binciko hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu koma cikin littattafan Larabawa. Za mu zaƙulo fa'idodi da yawa insha Allah dangance da ma'anar hijabi. Za mu karanta ayoyi da suka ba mu horo akan hijabi, sannan za mu ga irin fitintunu na zamani da suka shigo suka sami hijabi na mace musulma a duniyar mu ta yanzu, sannan mu ga wane shawarwari ne Musulunci ya ba mu ko ladubba da ya kamata mu riƙe idan kowace mace take tana son ko kuma game da hijabi na mace musulma. Da farko, me ake nufi da hijab a abin da ya shafi ɓangaren harshen Larabci? Za mu ga cewa muka duba cikin babban littafin ƙamus ko kuma cikin ma'ajim, za mu ga musamman muka koma Lisanul Arab da Qamusul Muhit, ya yi magana akan an ce hijabi a harshen Larabci ana nufin asitir, abin da mace za ta sa ko kuma ce sutura, sawa'un ko mace ko namiji, abin da zai raɓa ya rufe al'aurar shi. In muka diba za mu ga amma wurin malamai na addinin Musulunci, in an ce hijabi shine abin da ɗan adam zai sa ya lulluɓe jikinsa iya gwargwadon karantarwa ta shari'a. In an ce hijabin mace musulma, ana nufin tuha, duk tuhar da mace musulma za ta sa wadda za ta rufe mata jikinta, ba don komi ba saboda kadda a ba ma shaiɗannu na mutane da shaiɗannu na aljani, a ba su damar su kalla ko su amfana da wannan damar don su cutar da ita, ko kuma su ga jikinta ko su ga kwalliyarta daidai iya karantarwa ta addini. Malamai sun kasa hijabi ta ƙarƙashin ayoyi na Alƙur'ani mai tsarki kashi biyu. Na farko akwai mulazimatuha fil bait, zaman da mace zata yi a cikin gida, wannan ma ana kiran shi da hijabi. Muka diba Alƙur'ani mai tsarki yayi mana magana, yake ce mana: wala tabarrajna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Kadda mata su rinka fitowa tururu da fifi, ka rinka ganin su a cikin titi, kowace kwana ka gani mata ne. Kuma idan suka fito zaka gan su ba su sa tufa irin ta addinin Musulunci ba, suna cakuɗuwa da maza, ana ganin wasu sassa daga jikinsu. To yin hakan ba a same shi ba sai kamun zawon Musulunci, amma Musulunci da ya zo sai hana wa'innan abubuwa. Sai ɓangaren hijabi na biyu shine libasu shar, abin da ko mu ce tuhar da mace zata sa ta karantarwa ta addini, wanda daidai iya umarnin da addini ya bata, shine za ta suturce jikinta gaba ɗaya, illa wa'insu rassa daga jikinta da Allah subhanahu wa ta'ala ko mu ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya hudda mana, kamar irin su fuska, irin su tahin hannu. Sannan kuma wa'insu da ga malamai suka ce a fuskan ma lokacin da fitina ta yi yawa, su suna ga fuskan ma ya kamata ta shiga cikin hijabi a lulluɓe ta.
Shi yasa za mu ga an yi haka nan saboda hikima da dama. Kamar yadda za mu gani, ana son mace ta rihe dukkan jikinta, wannan shine hijabi, sutura. Sawa'un wannan hijabi hijabi ne irin wanda ake ɗinkawa a kasuwa, irin wanda muke sawa, mai hannuwa ko mara hannuwa, mai haɓa ko mara haɓa, wannan ana kiran shi shi ma sutura ko mu ce hijabi, ko abaya, bi ma'ana irin wanda Laraba suke zita tun daga kansu har ya ƙafafuwansu, ko jallabiya, jilbab, irin menene ake cewa, dogayen rigunan nan da suke zawa daga ƙasashen Larabawa, to ana nihin su ma ana zitta su da sauran makamantansu. In muka komo, zan yi magana akan ayoyi na Alƙur'ani da suka mana magana akan hijabi, kuma ƙaƙa suturan mace ya kamata ta kasance. Sai Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku tabbata a cikin gidajenku, kada ku rinka yin fita irin fita ta jahiliya ta farko, ana fita ba sutura, ana fita yanda aka ga dama. Mace za ta fita ana ganin gashin kanta, ana ganin a nan wanga ƙilada, bi ma'ana ana ganin wuyanta da sarƙar wuyanta. Duka wannan ba a same shi ba a jahiliya. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi lokacin da kamun a sauko ayar hijabi, kamar yadda Umar radiyallahu anhu yake cewa ya dace a cikin addini, shi yana jin daɗi, yana alfahari da wata baiwa cikin baiwoyin da Allah ya bashi, shine akwai wata babbar baiwa yake guda uku, ya ce ya dace ya faɗi magana, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da ayoyi. Yace na farko, ya ce maqamu Ibrahim, wanda in mun zo gindin haram akwai inda Ibrahim alaihi salatu wassalam babanmu yayi tsaye a nan, akwai sawayen ƙawawan shi guda biyu. Yace dan me yasa aka zo nan, me zai hana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu rinka yin sallah a nan, ni ko da raka'a biyu? Sai Allah ya sabko da aya: wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, ai ku riƙi ko kuma a riƙe wajen maqami Ibrahim nan ayi sallah, sai ake raka'a biyu an zo gurin. Yake cewa abu na biyu da ya dace ga Ubangiji, yake jin daɗi, yake abin alfahari, ya ce ya kasance matan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin qabla ayatul hijab, kamin ayoyin hijabi su sabka, yadkhulu alaihinna albarr wal fajir, yake cewa da na kirki da wanda ma ba na kirki ba, in suka shigo ɓangaren gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan shi suna gittawa. Sai ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni zai hana a kawo hijabi a rihe wannan matan kai su bar ba kowa bai kamata ya gansu? Sai ayar hijabi ta sabko. Sannan kuma na uku yake cewa shine lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsu ta kwarare da kishi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta da Mariyatul Qibtiyya a gadon ɗaya daga cikin matansa. Lokacin da ta fita batta nan a ranar girkinta, tana isowa ta ga alamu, sai kuma bala'in kishi ya tashi. A lokacin nan hankalinta ya tashi, suka yi tarayya da ɗaya daga cikin masoyanta na kishiyoyi, ake shiga ake zawa aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tarayya. A lokacin nan hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, suke nan suke shiga, sai Allah ya da kanshi yayi mai da martani. Umar yake cewa na kasance nike bi ɗaki ɗaki, abin da ya ban takaici, nike bin ɗaki ɗaki ina bin daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina cewa wai hakum kai can ku, ko ku bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ku shawa mishi lafiya, zuciyarku ta cika da kishi, kuna mishi tarayya shi kaɗai, ko kuma yanzu ne Allah subhanahu wa ta'ala zai canza mishi wasu mata da suka yi ku alkhairi. Yake cewa ina bi ɗaki ɗaki, yake cewa ina cikin bibin hiran zo ta ƙarshe, ta yi tsaye ta ce haba Umaru, ta ce haba Umar, ta ce yanzu shi a mafi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ya ishi nisa'i, yau Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abin da zai ma matan shi wa'azi, sai kai ka zo daga waje ka shigo cikin gidanmu nan ka zo kana mu wa'azi. Yace sai na rufe baki na ɗan ina huta, sai Allah ya sauko da asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ambato duka siffofin matan da za a sauya mishi. Ƙarshe aka ce da ni tayyibatun wa abkara, akwai budurwoyi da 'yan mata ko. To dan haka kun ga wannan Umar radiyallahu anhu yake ba mu labarin yadda wannan ayar hijabi ta sauko. Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyuta nabiyyi illa an yu'zana lakum. Ya ku wayanda kuka yi imani, kada ku rinka yawan shigowa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan shi suna zamne yana hulɗa da shi da matan shi, ku zo ku dame su ko ku isko matan shi a cikin wani hali, sai illa an yu'zana lakum, har sai an muku kun nemi izini an ba ku uzuri.
Can ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ko da haja ta kama za ku tambaye su wani abu, to ku tambaye su ta bayan hijabi, bi ma'ana a sa sutura a rihe su. Wannan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Ahzab yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka ce ma matanka da 'ya'ya da suke cikin nan gidan tare da su, kai da sauran mataiki na mummunai, idan sun tashi su zubo, yudlinna alaihinna min jalabibihinna, in sun tashi fita to su zutto, bi ma'ana dukkan jallabiya ko nau'in tuhar da suka sa tun daga kansu su zutto ta har sai ta zo ƙasa. Me yasa? Dan a bambance ɗan dima da ɗan kabewa. Shine zalika adna an yu'rafna. Haka shi zai sa a san wannan mata arme ce, matan mutunci ce. Ya ke yata da ke yar uwata, wannan yake nuna cewa ashe tsaraici da mace take fita, tana huta babu hijabin kirki, babu sutura ta kirki, ashe alamu ne a da kamun zawar musulunci wai bayu su ne suke wannan shiga, amma 'ya'ya suna zutto hijabinsu. Me yasa? Saboda me? In suka zutto hijabi a bayarsu suka huto, ya ce zalika adna an yu'rafna, daga nan ne ake ganewa 'ya da baiwa. Ita baiwa tana zuwa tsirara, ita kuma 'ya tana zuwa ni, tana zuwa da sutura. In ya ce me yasa? Akwai mugayen mutane shiɗannu waɗanda suke zuwa suna waso su, suna bibiyan matan mutane. To a dan ma ashe sukan bibi ne, in ji Bahaushe ya ce ƙwarya ta gari tana ina? Tana ragaya ko? Kenan in dai suka kasa suturarka, matan za suka sa suturarsu ba a bibiyar su, amma daga an ganta tsirara ta kwaye kanta wani ɓangare a jikinta, to an san baiwa ce, sai a yi ta bibiyar ta, aka bibiyar ta. Shine Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, wannan shine yafi kusanci dan a gane ɗan dima da ɗan kabewa a bambance. In muka komo zan mu ga cewa musamman a hijabi muna ma Allah godiya a sunan mu na mata da Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya ba mu daraja ta mu sa tuha wadda za ta rihe jikinmu. Yin haka yana da mahimmanci, yana da fa'ida. Cikin fa'ida ta farko, za a kare mu daga sharrin shaiɗani. Shaiɗani kala biyu ne, akwai shaiɗan na aljani da shaiɗan na mutum. Zan mu ga shaiɗani na aljani, zaka ji yana cewa ya shiga jikin yarinya ko ya shiga jikin mace ne saboda huta da take yi babu sutura, kenan tana huta tsirara. Akwai wanda zaka ji ya ce shi ya ganta ne a ban ɗaki tana tsirara, batta shiga ne, batta shiga da ladabi na addinin musulunci, shiga da ƙafa ta ina ta hagu, sannan kuma da azkar kamun ka shiga, takan shiga. Wannan tsaraicin da ya gani sai abin ya burge shi, ya shiga jikinta. Akwai wanda ya ce shi gashin kanta ne da take huta ya burge ta aljanin, shi yasa ya shiga jikinta. Haka shaiɗanu na mutane, haka duk matar da yarinya ce ko budurwa ko uwa, idan kika huta tsirara, ko kuma kika huta, ba mu ce tsirara, ko kika huta babu tufa ta addinin musulunci, ana ganin wani ɓangare na jikinki, to tabbas zaki ga akwai laitma alladhi fi qalbihi maradun, akwai wanda kina wucewa za a sa miki ido, kina shiga kina huta, karnukan titi, Allah ya kiyaye. Sannan kuma shi wannan hijabin da Allah subhanahu ko sutura ko kuma tufa da Allah subhanahu wata'ala ya mana mu mata mu sa, yana kare mu daga sharrin aini. Bi ma'ana in kin suturce jikinki, duk inda kika tai kika zamna, babu wanda zai ga wani rassan jikinki. In a titi kike, bare ni a sa miki ido ko kai aini ko mai hasada ya miki hasada yayi tasiri a jikinki, wani daga ɓangaren jikinki ya lalace. Sannan yana hana mu tabarruji, wannan tsinuwar da Allah subhanahu wata'ala ya yayi akan masu fita babu tufa, to ke kuma Allah yakan kare ki daga fitina ta tabarruj. Sannan kuma yana sa taimaka miki ki samu al'iffa, inda Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, yana taimaka miki akan ki samu al'iffa, kamun kai. Shi yasa za mu ga wallahi mata, ƴan mata da suka yi sa hijabi sun yi sauƙin sayuwa, sun yi sauƙin sayuwa, in ji Bahaushe. In mun ce sayuwa, sun yi sauƙin samun miji na gari. Eh mana, amma in kika bar jikinki a titi, kowa yana gani, kowa haɗa miyan, to ne yake sawa ki shi kanshi wanda ya zo aurenki in ya kalla, in dai ba ya ku ya ku ba ne, ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithina lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat.
In dai ba habisi ba ne sai ki burge shi, amma ba kya burge shi idan ba kya burge maza. A yanzu mutumin kirkin da yake neman aure ya zo ki ba kya burge shi idan baki sa tuhahi na kirki ba. Dan haka zan mu ga cewa yana da fa'ida, za mu gani ne. Sannan kai mami, hatta da mu ajiye hankalinmu, 'yan mata da suke yawan rufe jikinsu da matan arme da suke yawan rufe jikinsu, idan da za a yi katari wata rana ki isko ta a cikin gida, kika kalle ta, ke kanki abin sai ya burge ki. Zai ki ga fata jikinta ta yi luwai-luwai. Ashe wai wannan zahir ranan da yake bugun fata yana lalata fata. Wani lokaci akwai wata nau'i na fata na bisa da yake mutuwa. To ita wannan mai sa hijabin ta yi lurub lurub kin wannan da ake ganin ta, idan ta zo ta buɗe sai ki ga ana ta dan Allah wani mai ne kike shafawa? Ba wani furodi da take yi illa ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kare jikinta da take yi yana kare ta daga lalacewa, fatar ta bata cika lalacewa ba. Allah ya kama mana. A ƙarƙashin wannan ne malamai suka gindayar da sharɗi duk tuhar da mace musulma za ta sa, saboda Allah ya kare mu daga fitintunun zamani, daga bala'i na alfahsha da ya yawa a doron ƙasa. Akwai sharaɗuɗɗuka da dama wanda wannan sharaɗin idan muka riƙe su, insha Allah za mu kuɓuta daga sharrin fitinu. Na farko shine za mu ga sharaɗi, ko mu ce sharaɗi na farko shine zamanto ya rufe miki dukkan jiki. Kan mu yaudari addini, kan mu tsokali addini. An yi a 'yan shekaru wai wani hijabi ne sunan shi a tsokani addini. Allah ya kiyaye. Wallahi baki isa ki tsokali addini ba, sai dai ki tsokali kanki ko ki tsokali shaiɗani. Kin gani, zan mu ga hijabi ne za a yi shi ɗan ƙararrami hikki bakin kawaɗa, wanda Turawa masu baƙin cikin addini da hasada addini suna nan suna rage mana yawan tsawon hijabi. Wa uwa ce ɗiyarta za ta fita, sai ki ji ta ce, "Ina ne zaki?" Sai ki ce eh, ta ce, "Za ni guri kaza." Sai kuma da wannan rundume mai hijabin, dan me yasa zaki ta da wannan hijabin? Wai uwa ce take ma ɗiyarta wannan galgadi. Bisa kai tir da Allah wade. Yana da kyau ya zamanto hijabin da za mu sa ya rihe mu dukkan jikinmu, ba wani ɓangare na jiki ba. Ko an mu hijabi wai gaba tsini baya guntu, ko baya guntu gaba tsini, ko kuma a mana wani hijabi da za a yi wata tsaga. Yanzu mun gani kala kala wa abin kala kala. Wani hijabi da za a miki hannu kawai a yi gaba da baya, amma tsakan an yi tsaga tun daga farko, kawai sai ki ɗan surkuɓa hannu ki wuce wurin. In iska ta tashi sai ki ga hijabin a jikin ƙaya. Allah ya kiyaye. To don haka wannan kan mu ce wannan ba mu cika sharaɗi na hijabi. Zan mu ga cewa Ibnu Mas'ud yake cewa idan mace ta rihe jikinta, ya zamanto kar a ga ɗaya daga cikin kwalliyarta da ta yi daga ciki. Yace kwalliya abin da ya shahi tuwarta, ko kuma kwalliya abin da ya shahi harkar warawaran da ta yi, warwaro da ta yi, da sarƙa da ta sa, kar a kuskura a gan shi. Shi yasa za mu ga a wasu da malamai sun yi bayani akan cewa yana ɗaya daga cikin tabarruji mace ta ƙirhe sassan rassan jikinta in za ta fita da hijabi, sai a yi shi ɗan guntu. Zan mu ga to me za mu ce game da irin fitintunu na yanzu? Shi yasa malamai suka haramta yawan fita mata, mata ko da yaushe a titi, mata a kasuwa, mata a makaranta, mata ko ina. Yanda muke ganin mata suna fitowa, kai akwai wadda ya dai ta yi kiran mijin ta ce mishi, "Dan Allah kar ka neme ni ma, in Allah ya yau ina gurin biki kaza." Ita kawai akwai wanda mijin da sai ya ce mata ma wai yau biki huta ko ina, shi ma daɗi yake ji, yau za a mishi tuwo mai daɗi. Don haka a ƙarƙashin wannan ne malamai suka hana tabarruji, yawan fita, musamman kuma in an huta a kiyaye abu dokoki na addinin Musulunci, a ruho hijabi. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, Allah ta yi a rufo hijabi, ya rihe mu sa in jallabiya za a sa mu ruhota yanda za ta rihe mu dukkan jikinmu. Na'am, in muka diba za mu ga tabbas malamai wasu sun yi bayani akan cewa wai menene ake so a gani in mace ta ruho hijabinta, ta sa hijabi wadatacce, me ya kamata a gani? Aka ce huska da tafin hannu. To akwai wanda suka ga cewa mi suka ce irin su a Shinqiti yake cewa a'a, shi a gurin shi mami, shi a gurin shi a sa huska ma, a sha huska, saboda huska ma kanta tana jayowa. Farkon idan mace ta wuce ko zan mu ga maza in suna kallon ta irin karnakan farauta masu zama a titi wanda ba su cika haƙƙin titi, me suke yi? Farkon abin da suke kallo, waiwaya suke kaci, sai su kalli huskar, Sai ki ji an ce ka ga wata mayya can ta wuce ta cinye kato. Allah ya kiyaye. Shi yasa za mu ga cewa an samu a da mata sun kasance suna ruhowa, har ma aka ce suka ruho duka sirye, sai su hudo ɗan ido ɗaya, ɓangare ɗaya suke hudowa don su ga hanya kar su je su faɗi. Wasu kuma suka ce a'a, fuska batta ciki, a rihe tafin banda tafin hannu, ko kenan a sa a rihe ainihin duka jiki banda tafin hannu da huska. Shi za mu ga Aisha radiyallahu anha take cewa yarhamullahu nisa'il muhajirat, ya tace lamma nazalat, take cewa Allah ya rahamshi mata magabata lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sauko da aya wal yadribna bi khumurihinna. A lokacin nan ne su rinka ruho, suna ruhowa hijabbansu ko mayafansu, suna ruho shi ya rihe jikinsu. Sai suka rinka bi lokacin nan sai suka rinka cire al'izar, suka rinka cire bi ma'ana ɗan guntun kyalle suna lulluɓe huskarsu. Kenan in suka huto bisu ma barin huskarsu a titi saboda karnukan harauta, eh ba karnukan harauta marasa lahiya na cuta na munafici a cikin zukatansu masu bin mata kar su gani su sa ido. Shi yasa za mu gani a ƙarƙashin wannan cewa yana da kyau ya zamanto muna rihe hijabin ma in ba mu rufe ba fuska. Don haka ita mai rufe fuska in muka ganta kan mu mata izgili, sannan kuma wadda bata rufe fuska ma ban ma mata izgili. In kin rufe fuska insha Allah sunna kika yi, in baki rufe fuska ba ma ya wadatas. Amma lokacin da ki sani fitinu ta yi yawa, fuskai zan yi magana akan shi, irin maquillage da makeup da ake yi ko a zo a huta, eh an tunda an ce ba a rufe fuska ba, to ina da makami na jari na warto hankalin mazaje. Shikenan sai mace ta zo ta yi kwalliya a cikin idonta, ta yi kwalliya kuma ta sa hijabi, ga hijabi ga komi, amma ta yi wata irin kwalliya tamkar aljana. Allah ya kiyaye. Sharaɗi na biyu sai mu zamanto mi malamai sun ce Allah ya kuna dayiqan, kai ya zamanto tuwar da na sa ta zamanto mi wanda suturar da na sa ya zamanto matsatsu ne, ko hijabin da na sa matsatse ne. In aka ajiye hankali za a rinka ganin surorin jikinki, hatta da zaman ƙashinki ana gani. Kun gani wannan bai kamata ba a addinin musulunci. Haƙiƙan malamai sun haɗa kan cewa haramun ne mace ce ta irin wannan shiga, kamar yadda muka ga hadisin Usama ibn Zaid radiyallahu anhu yake cewa wata rana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bani wani tuha wadda Dihiyatul Kulaibi au Kalabi ya bashi ita kyauta. Yace wannan tuha irin kamar irin tuha ce mai menene ake cewa kamar matsatsa. Yace lokacin nan in ka sa ta kamar ana ganin ƙashushuwan jikinka. Yace a lokacin nan da ya bani ita sai na kai na ba ma matata, na ce wannan tuhar ku ce ta mata, amshi sa a cikin gida. A lokacin nan, lokacin da ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana biyu bai ga ba yana sawa, sai ya ce mashi ya kai fulan, ina ne ka sa wannan rigar da na baka? Sai ya ce ai na ba ma matata. Sai yake cewa ka umurne ta ta sa ni ta sa a ƙarƙashin su ko a bisan su ta sa wasu kaya wanda suke wadatattu, saboda yana siffanta ƙashin mace, yana siffanta jikin mace. To ina za mu ce a yanzu yanda ɗinki in jirgin ce an miki ƙif ƙif, wai har gani kike yi ƙauyanci ne ma, wani irin kaya in riga ce ne a miki ƙif ƙif, hijabin ma haka nan wata sufar riga haka ya mammatsu. Wallahi zaka ga yarinya ta sa kaya amma duka ƙirar jikinta a waje. Allah ya kiyaye. Wani sai ki ga mata aure ce ma ta zo ta sa hijabin, amma kana ganin duka ƙirar jikinta kamar ka ce ga zir take tahiya. Allah ya kiyaye. Shi yasa za mu ga cewa a musulunci ya haramta, kai a lafiyance ma wasu malamai suke ce a likitance ma an duba an gani yawan mata da suke samun matsaloli na haihuwa ko bushewar ma'aihuwa ko ciccirewar ma'aihuwa wajen haihuwa har sai ta kai an ma mace intervention. Sun ce ai sa yawan sa matsatsin kaya, matsatsin tuha yana kaiwa ga haka. Ƙarshe kuma zan mu ga cewa a irin haka wani lokaci sa matsatsin tuha yana sawa mace ta kamu da ai cututtuka na almafasid na gaɓoɓin jiki. Wallahu musta'an, Allah ya kama mana. Sharaɗi na uku shine kai ya zamanto tuhar da za mu sa mu yi huta da ita, hijabin da za mu sa mu yi huta da ita, suturar da za mu sa mu yi huta da ita, kai ya zamanto mu irin kayan maza. Zan mu ga lalle a cikin mata akwai wanda su ba abin da yake burge su sa tuha irin ta maza, kaya irin na maza. Wannan kuma saƙo ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci, an tsine ma Mace ce da take sa kaya irin na maza da shi kanshi namijin da yake sa kaya irin na mata. Haka kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya la'anci, ya tsine ma. In an ce an tsine, an nisanta ka daga rahamar Ubangiji, ba za ka yi amfani a nan duniya ba. Yake cewa wanda yake shiga irin ta mata, sannan kuma macen da take shiga irin na maza. A ƙarƙashin wannan ne a hadisin Abdullahi ibn Zubair, afwan, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma yake cewa salasatun, wayannan abubuwan, wannan mutanen guda uku, mu sa akan mu cewa Allah la yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba ranar tashin alƙiyama. Idan aka zo fagen tashin alƙiyama Allah bai kallon su. Yace wa'annan su ne na farko al'aqul walidaihi. Ɗazu malama ta yi bayani akan yanda an talidal amata rabbataha, ko muka wayi gari a yau iya kina mata magana tana yarba miki hannu, tana haro miki, la haula wala quwwata illa billah. To irin wannan hali akwai tsinuwa ta musamman wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga dukkan wanda ya samu mahaifan shi da rai, ya rinka gurɓata musu rayuwa, ya rinka lalata musu, Allah ya kiyaye, ya rinka sa musu kuttu a cikin zuciya har ta kai suka kamu da cuta ta tension, irin yadda muke gani a zamaninmu na yanzu. Akwai inda gardama suke da uwar da iya, ana uwa ta ce, ana jayayya, uwa ta ce kaza, ɗiyar ta ce kaza, wai ta yi zuciya ita ɗiye da ɗan da murhin kwano a kusa kawai da ta ja ta rambatsa ma uwa a baki. Kadiba wannan tashin hankali, wai irin wannan ita ce zamanin mu da muke ciki. Kenan dukkan wanda ya zamanto aqul walidai, mai bijirce ma uwayen shi, to tsara rashin kunya. Kadiba ɗaya daga cikin sahabbai yake ta ni ya ce ban na so ma in ina muna hira da mahaifina in dinga ɗaga ido ina kalle shi, saboda kar a je in faɗi wata magana fiye da ni ta hau saman muryar shi ko magana shi ya ji zahi in haɗa cikin aqul walidaihi. Shi ɗaya ya ce a'a, ni ina tsoron mu sa hannu baki, hannu da hannu mu sa mu rinka cin abinci, saboda ka hannu na ya rigayi hannun shi, idan shi ya ɓaci in je in shiga cikin wannan aqul walidaihi, Allah ya kiyaye. Sai akwai ta na biyu almar'atul mutarajjila, mace ce wadda take shiga irin na maza. Sannan na uku shine addayyus, namijin da bai da kishi. Wannan yake nuna mu cewa mi yake cewa yake nuna mu cewa mi ashe sa tuwahi ma irin na maza, eh, irin na maza, a sa ki ɗauko dogon wando ke shiga irin na maza, Allah ya kiyaye. Wannan musulunci ya haramta, baya so. Shi yasa za mu ga hatta da kafirai mu kiyaye. Afwan, na huɗu shine ladabi na huɗu shine mu kiyaye kai zamanto tuha ce irin ta kafirai wanda ba musulmi ba ko fasikai. Kenan duk tuhar da za mu sa, in dai ya zamanto akwai zane-zane a jikin, ko wani hoto na wani ƙaton kafiri, ko na wani hoto na 'yan siyasa, ki zo ki kawo ki dabka a jikinki, ko hijabi ko wani hoto daban ki kawo ki dabka a jikinki, wannan kar ki ce kina da hijabi, bai cika sharaɗin hijabi ba. Duk abin da ya zamanto ne, hatta da abaya ce za mu sa a ɗinka mana hijabi, ko kuma mai wani abubuwa wani wanda dai ya saɓa ma addinin musulunci, to ya huta mi ya huta, musamman waɗanda suke kafirai, wanda suke maƙiya addinin musulunci, irin su mu samu foto da wannan tauraruwar Najmatu Dawud, da ko kuma wani darapo na Amurka, ko kuma wane ne na horon shi, duk mu kawo mu daddabka mu sa. To wannan kakki kuskura ma ki ci man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake shiga irin na mutane, babu mamaki Allah ya tada ku tare, Allah ya kiyaye. Shi yasa mu kiyaye insha Allah. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba ma Sayyidina Ali radiyallahu anhu wani sauban, wani tuha. Ashe mi? Ashe tuha ne irin na mi, irin na wa'inda ba musulmi ba. Sai a lokacin nan mi, afwan, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Ali da wata tuha da ba irin ta musulmi ba yana sa ta, sai ya ce mishi ihriqaha, tai ka ƙona ta. A wata ruwaya sai ce idhab fatrahaha, je ka ka wurga ta. Sai Sayyidina Ali ya ce ina zan wurga ta? Ya ce finnar, ƙona ta. Shi yasa kenan wannan yake nuna cewa mu kiyaye a cewa duk abin da ya zamanto mi wani ya zamanto ya saba ma addinin musulunci, mu kiyaye, musamman mu mata, irin shiga irin tuwa. In muka ga yadi mu ajiye hankali mu gani, to yadin da zan mu sa ya zama hijabi, ko kayan da za mu sa tuwa mai zamanto mi mun kiyaye kai zamanto yana kama da irin tuhahi ainihin na wanda ba musulmi ba, ko kafirai ko fasikai, ko ki diba wani kalan yadi irin na wata mawaƙiya irin su Shakira, irin wani mawaƙiya ta fito sabuwa, ko kuma na 'yan fina-finai. Haka ne ba haka ba muke yi na 'yan fina-finai, kawai sai ki komo ki zo ki ɗauki ki a ɗinka miki, wai ke ma yayi ne. Allah ya kama mana.
Shi sharaɗi na biyar shine mi kai zamanto kwalliya ce, ya zamanto a cikin hijabin naki zaki sa suturar nan taki zaki wuta ki rihe jikinki, ya zamanto zane kala kala. An zo wurin ko zan mu ga mu diba yanda dukkan hijaban mu yanzu inda za a zo a zamna a yi raskwana a gani, zan mu ga a ciki akwai masu fular nan muna kallo ga su nan fular kala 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 kala. Ba da ku ba nake ko? Ko da ku ne nake? Ba da ku ba nake. Kenan mu kiyaye hijabi mu kai zamanto mai kwalliya. Wai kiga hijabi ne an sa hijabi an jero mishi tsakiya tun daga nan da kin tunkaro daga nesa ana tsinkaya ki yana walƙiya, ko kuma a yi shi nan sama wani kwalliya, nan ƙasa ita ma kwalliya, ko mu nemi hijabi mai fular. Mu kiyaye mai fular mu, saboda wani lokaci in muka sa yana janyo hankalin mai mutane. Ki ji ki sa hijabi, ki kalli madubi, ki diba, kai, hijabin nan yau ya mini kyau. A'a, shi sutura ake so. In kin sa daga ƙasa kika yi kwalliyarki, to nemi hijabi ki sa wanda zai rihe miki wannan kwalliyarki. Ba hijabin ba ne kwalliya, shi hijabi rihi murhi ne wanda zai rihe miki kwalliyarki. Shi yasa za mu ga mu kiyaye irin nuƙush da muke samu a jikin hijabai da zane da kwalliya wanda za mu gani tana nan suna walƙiya. Shi wannan musulunci ya hana. Allah ta yi wala yubdina zinatahunna, kas su kuskura su rinka bayyana adon su duk inda suka wuce. Shi yasa za mu gani yana ɗaya, wasu malamai suka ce yana ɗaya daga cikin tabarru wanda Allah ya tsine, huta zir, huta tsirara. Yana ɗaya daga cikin irin wa'anda za su rinka sa kaya ko hijabi mai walƙiya ko kuma na jayo fitina. Allah ya kiyaye. Jayyid. Zan mu ga cewa me ɗaya daga cikin sahabbai da ake ce mata ainihin mi Umaymatu bintu Raqiqa ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce na zo in yi mubaya'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama hannu da mata, ko ya ce ni ban na gama hannu da mata. Yake tato sai ta yi mubaya'a, ta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ta ce insha Allah ta ɗauki alƙawali, ta ce mi, ta ce mi, ta ce ba ta yin shirka. Na biyu ta ce sannan kuma ba za ta yi sata ba. Na uku ba za ta yi zina ba. Na huɗu ba za ta kashe yara, saboda da su suna ƙyamar aihuwar iya mata, in sun aihe su kashe su suke ko kuma su ta yi su binne su da ransu. Ta ce kuma ba zan so ba da wata alfasha ƙarara, sannan kuma me ba zan yi tabarruji ba. Kun ga mata ne na da, ta zo ta yi alƙawali a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaban Allah, cewa ba za ta yi tabarruji ba. Menene ba za ta fita ba titi tsirara irin huta da muke gani a yanzu? An sa tuha, amma tuhar da kanta ita da kanta kwalliya ce, hijabin kanshi kwalliya ne. Sannan zan mu ga cewa me Annabi sallallahu Aisha radiyallahu anha take cewa law adraka annabi sallallahu alaihi wasallam ma ahdasa nisa lamana'ahunna almasjid. Da dai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya risko irin hutar da mata suke yi, wai wannan 'yan shekaru ne kaɗan bayan mutuwarwa, na'am, wannan, na'am, wai wannan 'yan shekaru ne kaɗan bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha take cewa irin canji canjin zamani, tahiya da ta yi tahiya, yanda mata suke huta, ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su zuwa masallaci. A yanzu wa, a yanzu wa zan mu kalle mu in za mu zo sallar Juma'a, irin yanda muke hutar mu, mu sa hijabi mai fular mai kyau, mu dambazo turare, mu sa tahiya iri iri, ko mu kwalliya mu tahi. Kenan maimakon mu zo mu kwashi lada, karwa mu je mu kwashi zunubi. Allah ya kiyaye. Shi yasa za mu ga an hana mace daidai da hatta da murya, a ce ki huto wai ke kina ta ƙwambo da murya, kina ɗaga murya, kina murya, kina siranta murya, ba don kuma don ki ja hankalin maza. Duka wannan an haramta, musulunci ya haramta shi. Muka koma za mu ga cewa me za mu ce ga duniyar mu ta yanzu? Gashi mun sa hijabi amma tamkar ba mu sa ba. Wannan sharuɗin da muka ambata, insha Allah za mu ga cewa duka yawanci hijabban mu ba su cika wannan sharuɗa ba. Kinan don haka mu yi kokowa iya gwalgwado, mu yi kokowa mu kiyaye abubuwan da aka ce mu. Zan mu ga cewa irin sharuɗan da musulunci ya yarda, mu yi kokowa ya zamanto hijabban mu sun cika wannan sharuɗa. Sai sharaɗi na shida shine zan mu ga cewa mi ya zamanto mi kai ya zamanto hijabi ne kika sa, amma in aka ajiye hankali ana ganin tuhar da kika sa daga ciki, ana ganin kular kin kayan da kika sa a ciki. Kai har ta kai ana ganewa ke fara ce ko baƙa ce. Jama'a, ba gashi inda za mu zo mu yi raskwana yanzu a ce mu yi bincike, da yawa za mu samu cikin hijabban nan wannan namu da muke zamna a wannan masallaci. Zan ga zaka ga mu gamu da hijabi, amma in muka tsaye nan baki baki ana ganin shi shara shara ko zan mu ga wannan shara shara kin malamai sun haramta, sun ce haramun ne mace ta sa tuwa shara shara, masa ta sa hijabi shara shara ta huta da shi ta tahi inda take tahiya. Shi yasa za mu ga cewa a musulunci ya hana mu sa irin wannan tuha. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa shi hijabin mace ya zamanto in ta ruho, sannan kuma ya zamanto tarihi jikinta ba a ganewa wani kularkin kaya ta sa, sannan kuma ba a ganin gashin kanta. To me zan mu ce musamman ‘'ya'yanmu ‘'yan mata da ba su da aliko? Yanzu da za mu laluba, bai wuce a cikin zaman taron masallacin nan, zan mu ga cewa inda za mu yi lissafi a ce bari a yi tonon asiri, kowa ta laluba ta ja, yana kallon ku kuna jayowa, kowa ta laluba ta ji masu hijabi ko hula, ko mu ce masu adiko ko hula ‘yan kaɗan ne. Sai a ka alaɓa shi ba a sa adiko a ciki ba. Tahiya in ta yi tahiya ƙwambo an ga samari, sai kiga ɗan jayo shi, sai kiga har da gashin kan ana gani. Allah ya kiyaye. Kenan don haka mu kiyaye hijabin mu kai zamanto shara-shara har ana ganin wani abu daga jikinmu, ko mu ce kalan kayan jikinmu, ko ana ganin launin bishira ka kular ɗin ki baƙa ce ko fara ce ko wankan tarwaɗa, kuma a ce wai kin sa hijabi, ko kuma ana ganin gashin kanmu. Shi yasa malamai suka ce yin haka nan hutan ana sa ki a cikin tabarruj da Allah ya tsine. Shi yasa cikin hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yake ta musinfani, akwai wasu dangi guda biyu, jama'a guda biyu, yake ta min ahlin nar. Wannan kan ma mu tantama yan wuta ne. Allah, Allah ka kare mu, kada ka sa mu samu kan cikin su. Yace amma dai shi ya ce lam arahuma, ni ban gansu ba, ban isko su ba, a zuwa nan gaba ne za a yi su. Allah ya kiyaye. Yake cewa qaumun, a cikin su na farko akwai wasu mutane suna tare da bulala, kace ne wutsiyar shanu ce, murɗa murɗa, suna bi wuri wuri suna bugun mutanen da ba su ji ba ba su gani ba dan zalunci. Zan mu ga cewa kusan mu ce ba za mu ce ba mu ne ko. Allah ya kiyaye, Allah sa mu ma ba zamanin mu ba ne ba, wanda kawai azzalumai su bi, baka ji ba baka gani ba, kana zamne sai ka ji an kama ka an kai ka har gidan kasu, kai wai kai maye ne, ana zaman lahiya kawai ba. Allah ya kiyaye. Yace wa nisa'un, sannan akwai na biyu shine wa'insu mata kasiyatun ariyat, sun sa kaya amma tsirara suke, bi ma'ana share share, ta sa kaya ana ganin formikin jikinta, gashin jikinta ana ganin, hatta da gashi kai in aka yi wasa sarƙar da take wuyanta ma ana gani. Kamar yadda aka tambaye ɗaya daga cikin sahabbai, wai Allah da yake magana akan tabarruji, shi wannan tabarruji me mace in ta yi ake cewa ta yi tabarruji, ta huta tsirara? Sai ce a rinka ganin wuyanta. Kun ga wannan wuya, a ga wuyanta, sannan a komo a gani a ga sarƙar da take wuyanta. Mu kuma ji muke kawai baki kwalliya ba ma, in baki ɗan raka kika zarga hijabin ana ganin dukkan kayan jikinki. Allah ya kiyaye. Shi yasa za mu ga ashe bala'i ne, musiba ne ya zamanto mace mun tayi mun darje mun more mun diba wai a kasuwa mu sai hijabi shara shara, wai a zuwa ɗinka miki shara shara, ke kina ganin abin burgewa ne. Yake ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa suna nan za su sa tuha amma zir suke, suna tahiya suna ƙwambo, suna karkata, suna karkata, suna ƙwambo kamar mai rawa, ta yi nan lau, ta yi nan lau, wai akan titi. Yace kai wa'innan mutanen, ya ce sun kawo wani abu akan tozo sun sa a cuci maza, an kawo tilin tsimman fara an ɗoɗɗora a kai, wani kuma an sa mashi an ɗora a kai. Yace ka ce me? Ka ce tozon raƙumi ne. Yace wannan la yadkhuluna aljanna, an haramta musu gidan aljanna, sannan ga tsinuwa, wala yajiduna rihaha, wallahi kuma ba za su samu ƙamshin gidan aljanna ne, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffantawa a cikin hadisi, yake ta ƙamshin gidan aljanna kwa masafa daidai matsayin masafa kaza wa kaza. Wannan Bukhari ya rawaito shi cikin hadisin Abu Huraira, sannan hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban gansu ba amma suna zawwa. Yake cewa sayakunu fi akhir ummati, ƙarshen zamani in ya zo, Allah sa ba mu ba ne, za a samu daga cikin al'ummata ne sa'un, wa'yansu mata ne kasiyatun ariyat, sun sa tuha amma tsirara suke. Me yasa?
Saboda sun sa ta shara-shara, leshen yayi ko yadin zamani da tuwa a jikinsu, amma tamkar zir suke. Yace fa innahunna mal'unat, wannan tsinanu ne, daman Allah ya tsine musu. Allah ka kare mu, ka kare ɗiyanmu. Shi yasa za mu ga a kowace mace idan za ta fita, ki ajiye hankalinki, ke ma ki tayi kowa ki diba ki gani, ana ganin kalan jikinki, ana ganin kayan jikinki. In ba a gani to barkanki, alhamdulillah, sai ki huta dan kar ki samu kanki cikin wannan bala'i. Fa kaifa nahnu, yaya za mu ce a wannan zamani da muke ciki, muke ganin fitintunu bata bar ba 'yan mata, bata bar ba matan aure. Na farko cikin manya-manyan fitinu da muke gani shine alhina, irin lalle da ake yi. Lalle, ya ke 'yar mata, ki sani cewa duk lallen da kika zana a ƙafarki, kika ki sa soseti, kika zana a hannunki baki lulluɓe hannunki ba, kika fito kina ya watsa yatsotsi a titi, kike watsa yatsotsi, to ki sani dukkan wanda kika ɗauki hankalin shi za a rubuta miki hukuncin zina. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ina ku matan aure da kuke yin lalle ku fito titi a zo ana ta gwada shi, to ki sani duk mutumin da ya kalla ya yi sha'awar wannan, to ki sani ke ma kin kwan a ciki, za a rubuta miki zunubin zina. Ina ga bala'i na biyu da muke shiga, abin da ya shahi tazahum, cakuɗuwa, ikhtilat, cakuɗuwan mata da maza, musamman ɗiyanmu 'yan mata. Matan armi, alhamdulillahi, iya gwargwado kin san da haƙƙi a kanki, amma me za mu ce ga 'yan mata? Wallahi inda za mu rinƙa bibiyowa, mu rinƙa ƴan laɓe. Kun ga ƴan laɓe, he mun rinƙa wa ƴan laɓe jama'a. A ke uwa, a matsayin ki na uwa, ki rinƙa laɓewa, wata ran kina ɗan sakayowa, kina tawwa ki zo da kwalkin da ɗiyanki suke, ki sha mamaki irin yadda suke cakuɗuwa samari da 'yan mata. Tabul ɗaya zaki gansu, tabul ɗaya suna zamne da ita da shi wa abokinta ne. Ko ki ga ana wasanni, wasawa wai tsakanin sarmayi da budurwa, 'yan lycée ko 'yan collège, ki ga suna wai wasa, ta wurga mishi takalmi, ya wurgo mata takalmi, ko kuma ki ga har ta mishi ƙulli, shi ma ya mata ƙulli. Shi ko wannan menene jama'a? Wace irin fitina ce? Zan mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu cewa ba a taɓa barin fitina mafi haɗari a doron ƙasa kamar fitinan mata. Kun ga fitinan mata? Shi yasa muka ga zinace zinace yayi yawa. Matasa ne dama a cikin darussukan da ake koya musu gashi ga kamar shi, har kuma gashi banda shi suka zo hallo suke wasanni a tsakaninsu suna cakuɗuwa, kuma banda shi wannan ga tabulkinsu ɗaya, me ake so su yi? Allah ya kiyaye, Allah ya shirye mu, ya shirye ƴaƴanmu. Mu diba yadda ake cakuɗuwa akan titi tsakanin samari da 'yan mata, mu diba yadda ake cakuɗuwa a makarantun nai, kai wannan har a masallaci ma, har a masallaci ma a yi ta cakuɗuwa tsakanin maza da mata. An ba mu labari yaya matan da suke, matan sahabbai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce ɗaya daga cikin mace in tana tahiya, tsoron ka Allah ya tsine mata, ta yi cakuɗuwa da maza wanda bai kamata ba ta yi, sai ka gami mi suke tafsaku bil jidar, sai ta rinka bin katanga, har ta rinka gamuwa da katanga. Kai wani lokaci har tuhonta zai laƙe a jikin katanga, ko kuma wata ƙaya ta riƙe mata tuhonta. Na'am, ƙaya sai ta riƙe mata tuhonta, sai ta warware ta buɗe. Jama'a, haka muke yi, Allah Allah muke yi, in la'asar ta yi sai mu fito, an ci kwalliya, ga makeup an yi, ga lalle an yi, komi an yi, za mu a wuto titi ana rangwaɗa, ana tahiya. In an ga samari, ina wannan ku kadiba dai ki gani. Wannan shine fitintunin da suka yawa a cikin al'umma. Allah ya kiyaye, Allah ka shirye mu. Sai na gaba cikin sharaɗi na gaba bayan na shida shine na bakwai, kar ta sa dan alfahari, ya zamanto ta sa hijabi ba irin na kowa ba, dan alfahari, ta sa na alfahari. Wannan kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cikin hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma yake cewa man labisa thawban thawba shuhra fi dunya, dukkan wanda zai sa tuha dan ya rihe al'aurar shi, ya zamanto na shuhra ne, to albasahu Allahu thawbal madilla, Allah zai sa mishi tuha ta kaskanci ranar tashin kiyama. Mafi kaskancin mutane shine mai jiji da kai a lahira.
Mai girman kai, mai jiji da kai. To haka in ka sa tuha ta jiji da kai, haka za a sa maka tuha ta ƙasƙanci, sannan kuma mai alhaba fihi nar, za a tura shi wuta ta ci naman shi. Allah ya kiyaye. Cikin hadisi Abu Zarr Jundub bin Janada yake cewa, Al-Ghafari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man labisa thawba shuhra, dukkan wanda zai sa tuha da sunan alfahari da jiji da kai, ya ce to kuma Allah subhanahu wataala zai kau da kai, ko kallon shi bai yi a lahira, kallo ma baka ishe shi ba, sannan kuma zai wurga ka inda ya ga dama in wuta oho. Ya zo cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu yake ce ma bainama rajulun yamshi fi tariq, wani lokaci wani bawan Allah yana tahiya akan hanya, fi hullatin tu'jibuhu nafsahu, yake ta cikin kwalliya, ya sa tuwa ta alfahari ta kwalliya, ana tahiya irin zamanin mu na yanzu. Ni wata rana wani adidi sau da na gani irin ya zo zai tsallaka hanya, in mata ta sha kwalliya tana lauyewa kamar maciji, ta yi nan ta yi lau-lau, yake ti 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 ti, shi ko ya taho a dubu ti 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 ti, kawai take lauyewa take lauya, me sai sa kawai habre ta. Eh, gani zai ɓannar da za ta mishi, ya je ya share ta, ta kawo mishi aiki, kawai sai kafa ya hauye ga tana rarrahe a titi. A Allah ya kama mana. Shi yasa kun ga mu kiyaye insha Allah. Ko aka ce shi wannan ya sa tuha ta shuhura, ya ce idza hasafa Allahu bihi, sai ga Allah ya ji haushin abin da yi, sai aka sa ƙasa, aka ce ƙasa tsage, ƙasa ta tsage, sai aka shahe shi, yana nan yana huto a ƙasa a cikin har ya zuwa ranar tashin alƙiyama. Shi yasa za mu ga me za mu ce dangance da aurarrakinmu da fitintunu da suka shiga cikin aurenmu, sabgoginmu, fitintunu da suka shiga cikin sabgoginmu. Wai mata armi aihuwa ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta yi aihu, irin bala'in da muka samu kanmu a ciki. Wai ta aihu yanzu wai za a yi suna ne wannan. Wallahi kwanan nan ake ce mana akwai matar da suna kaɗai sai da ta sa kaya complete 70. Ki shi mana wannan hau da hawa'i, complete 70. Allah ya kare mu. Complete 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, wai a ce musulma ce kuma. Wannan wani irin bala'i ne. Kuma ba ma wannan complete na alfahari, na alfahari, shaddodi masu tsada. Kuma ba ma wannan ba, wannan lehin, banda wannan lehin, kuma sai ta zo a je a mata makeup, a mata kwalliya ta mamaki. Bayan wannan kwalliya ta mamaki, halo sai a mata ne, sai a ɗauko wai ita ma mai kwalliya tana nan, ita ka'idar ta in ta yi kwalliya sai ta ɗora ka a TikTok. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ɗauke ki sai a ɗora ki a TikTok, kuma mata armi kin sa wannan kin hoto. Jama'a, me zai hana tsinuwa? A mu jayo ma kan mu tsinuwa, mu jayo ma ɗiyan mu tsinuwa. Bala'i na biyu shine yarinya budurwa za a mata armi, wai za a yi sadaki. Ni wallahi wani sadaki da na gani ne da na gigice, sai na ce to shi ba aka ɗarma armi? Na ce yaushe? Ni uwar bata gaya mini ba. Wallahi wani kaya da ta sa aka mata kwalliyar na makeup kin nan, shi sarmayin da za a yi, wai aka ce rasa sadaki ne, ya matso ya rirriƙe ta, ya kakkama ta. Subhanallah. Kuma aka ɗauke su hoto a haka, batta da ko hijabi, aka rinƙa yaɗawa, ana ta ɗorawa a bisa status, ake ta yaɗawa. Kun san da an ɓace, an hallaka, an jayo ma kai hallaka. Ina ga wai banda wannan amarya ce, wai cikin satin aurenta sai ta yi wani wannan ɗan sabgar da kuke yi, bread ko madalla. Wannan wani ɗabi'a ce da kwaikwayon Turawa. Wai ki zo ki yi ɗan biki, wai farin ciki ne zaki ta hanyar saɓon Allah. A je a hayo kaya, riga rob, wai a hayo ta jika nawa da waɗi gaskiya ku waɗi da nawa ne kuke hayo ta? Har da ta jika 20 zamilwa haya ce ake ɗaukowa, in ɗinka ta za ka yi kuma akwai kuɗi ba, wai har da ta 50 mille kuna shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma musulmi, na ga ɗiyan malamai sun yi haka.
Mu kuma mu musulmi ne masu mai da menene ake ta mai da gaba gabas mu sallah. Kuma wai wannan fitina ita ce wai satin da za a miki biki sai ki je ki tattaro ƴan, wallahi haramun ne, wallahi haramun ne, wallahi haramun ne. A ina aka ce da aka ma Aisha radiyallahu anha aka mata aure an mata haka? Ta ce kamar yanzu nake gani na ina wasa na, aka zo aka kama hannuna, aka kai ni ɗaki, aka gyaro ni. Ta ce aka kai ni gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka aka mata. Amma mu fitina tun wannan lokacin mun buɗe ƙofar sheɗan, mun buɗe ƙofar fitina. Bayan wannan wai amarya da za a kai ta. Amma na jinjina ma angwayen da suke ta ba sa son makeup kin nan. Wallahi duk ango mai hankali mai wayo kar ya kuskura amma matar shi wannan makeup kin. Ba da makeup ba yake santa, ya ganta haka ne yana santa. A bari in ta tafi gida ita kaɗai ta yi kayanta, ko a ɗauki me yin ta tahi ta koya mata ta koya. Amma wai yarinya ran da za a kai ta wai ta yi kwalliya a rinka ɗora ta a stati ana mariage validé, yaushe da saura da saura. Wallahi musiba ce wadda za ta buɗe mana ƙofar masiba. Kun ga ƙofar musiba? A cikin babban musibar da za ta buɗe mu shine shigowar fitintunu na zina. Duk abin da za mu ga aka hana ba hukumi ba ne ba yasa aka hana, ana nihin ne a kare mutuncin mata, mata kar su shiga cikin bala'i na zina. Amma mun buɗe makawunan mu ƙofa. Allah ya kiyaye. Sharaɗi na tara shine kai zamanto mun sa turare. To fa ga jarabar da ake yi wa turare. Ni wallahi na ga yarinya budurwa 'yan mata take sayi turare na jika 20. Ba wai turaren wuta ba fa, irin concentrate ta sai na 20 nata na sawa, yadda in ta gitta ko wace ce ko ke mace sai kin ƙara waiwaya kiga cewa wace ce ta sa wannan turare na alfarma. Me kenan? Me kenan? Wanda za mu ga cewa wannan turaren bala'i ne. Sannan kuma musulunci ya haramta ma mace, har ma an siffanta mu kalan turaren da mace za ta sa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake ta babu mace can da za ta huta ta'attara ta tahi da turare a jikinta a lokacin nan duk inda ta wuce ana jin kamshinta, kuma da niyya ta yi haka, za a rubuta mata zanubin zina. Sannan ya ce kowace mace ta huta cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta huta ta tayyabat, ta tahi masallaci da wannan turaren, to za a goge. Kun gani, za a rinka rubuta mata zunubi zunubi, kai ba amma kamsar sallar ta sai ta koma gida ta wanke wannan turaren. Allah ya kiyaye. An siffanta mu turaren mata da na maza. Ya ce ni yake cewa cikin hadisin Imran ibn Hussein yake cewa shi turaren maza rihun la launu lahu, kamshi gare shi bai da launi, amma turaren mata launin la riha lahu, launi gare shi bai da ƙanshi. Ba a son ki sa turare in za ki fita, ki kiyaye sa turaren da zai rinka tada hankalin mutane, za a rubuta miki zunubi mi zunubi ainihin na gashi da suna. Shi yasa za mu ga ƙarshe duka wayannan tashin hankalin da ake ja mana kunne kan mu abku ne cikin fitina. Wallahi idan muka abku cikin fitina, mata mu ne a cikin haɗari. Tabarruji da zami da rashin sa sutura ta kirki da rashin rihe jikinmu da tabarrujin da muke yi, zai ƙarshe menene abin tsoron zai kai mu ga yawan fitinu su yawa. Kadiba namiji ne akwai wadda wai me suna tare suna cakuɗuwa da ita da sarmayin, wai saboda tsaban soyayya yanzu Allah ya kaddarta ba shi ba zai arme ta, takaicin wannan ba shi ba, wai har ta kai yanzu me suke yi wasu daga cikin 'yan mata da samari sai su yi randevu a restaurant, suka yi randevu a restaurant su je a satin da za a mata arma ya je ya kwanta da ita. Ki diba wannan bala'i, ki diba wannan musiba. Wannan shine duniyar mu ta yanzu. Zan ga alfasha za ta yaɗu a ciki, musamman kuma abin da muke gani, zan ga yawan alfasha. Dan kwanakin ba ake gaya mu wasu yara 'yan koleji ne, 'yan koleji da sarmayin da budurwa, 'yan koleji ne wa, wai suna tare suna sarmantaka, kuma ana tsoron kar ta yi ciki. Shi da kanshi ya kai aka sukulkula mata allura da kanta aihu. 'Yan koleji ne aka mata allura kar ta aihu. Kinan don haka mu kiyaye jama'a cewa bala'i yakan shimku a cikin ƙasa matuƙar mata suna tabarruji, suna wasa da sa tuha.
Wannan kuma mi alfasha take wakana. Cikin hadisi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ma taffaqa qauman aw ma taffafa qauman kailan, wasu mutane ba su taɓa ba mi tauye abin awo ko kuma su shahe abin awo, su yi munahuci wajen awo, illa mana'ahumullahu azza wa jalla al-qatar, sai Allah zai haramta musu ruwan sama. Yake cewa ba a taɓa samun ma zahara fi qaumin zina, ba a taɓa samun a cikin mutane da zina za ta yi yawa, a buɗe ƙofofin zina. Allah kai tsaye ba ta yin ba ku yi zina. Me ya ce ayar malama? Wala taqrabu, Wala taqrabu zina, tayi kar ku kusanci ta.
لا تقربوا الزنا.
Kusantar zina kuma kun san menene? Sa turare, magana mai daɗi, wai sarmayi ne kike ma magana, kadiba muna wuce. Wallahi cikin satin nan wani abun mamaki, na shiga a daidaita sahu, da na shiga he da na zanna sai na ga salula ce yake da wata budurwa. Ana salula, na ce mishi nan arewacin haza za a kai ni. Ina he maka tahiyan ma. Wallahi yamma ta nake kai bawan Allah, nace arewacin haza, wallahi bai ji ni ba. Ya tahi yamma da ni. Ana hira. Nace kai bawan Allah, nace nan za a kai ni. Nike yi da kyal ya ji. Nace ka ce mata sarakuwar ta ce aka ɗauko, ta bari a kai ni gida. Ya ce kin sa an tayi da tsohuwar mutane.
الله أكبر.
Na ce wallahi an tayi da ni. Wai duk daɗin soyayya ne. Shi yasa malamai suke cewa kai soyayya ma ƙarya ce, kai haram ce ma a yanzu. Haramun ne. Me yasa muka ce haramun ne? Hujja malamai suka kawo hujjoji. Suka ce soyayya da ake ta yanzu ba irin ta da bace. An yi raskwana soyayya da ake yin ta kamun aure ko arman da aka yi shi da soyayya bai daɗewa. Da an je an cinye soyayya a titi, haka ne? Ana zauwa gida kawai shikenan, yo babu soyayya, ba ta adana ba wata soyayya da zata ma mijin, ta ƙare a titi. Amma in kika nemi kwando kika rihe soyayya ki ko kika rihe soyayya ki, sai radda aka yi arme kika zo rinka ganin kina huddo ta slow slow, kwali kwali, bargo bargo, buhu buhu, wallahi sai kiga armen yayi armashi. Me yasa soyayya zamanin yanzu ta zama haram? Saboda akwai cakuɗuwa samari da 'yan mata. Wai kawai yayi sadakin ki, wai har ya zo gidan uwanki ya ce gidan Alhaji Mas'udu za mu, wai wan baban shi ya ɗauke ki a bayan moto. Haka kuke ko bakwai algungumai? Ku waɗi gaskiya. Haka nan ne kawai sai ta zo ta yi kwalliya, ta yi tsada kwalliya, ta sa turare, ta yi dahuwa, ta tafi kenan. Da Allah ya zai ganki da mutunci?
نعم.
Babu mutunci. Suka ce ban da shi akwai ne, akwai maganganu na banza banza. Wallahi shekaran jiya wata shari'a da na yi, yaran 'yan matan suka zo suka yi faɗa a tsakaninsu. Faɗa da suka yi, filmashi ta yi ita ɗaya ta ma sarmayinta. Wani irin filmashi ce ba hi Allah ba kaɗai ya sani. Ta ɗauki hoto, 'yan ƙawayen sai suka ce bai kamata ba, bai dace ba, haramun ne. Wani ya kawo rigima, aka sha rigima da kila muka kashe wutai. Ya dace? To ku kiyaye, amana ne. Uwaye, amana aka ba mu 'yan mata, mu bar barin su suna fita haka nan. Mu bar barin su suna fita a yi tabarruji. Mu kai jiya jiya wata take ce mini wai sarmayi ne yake ce ma yarinya za su yi randebu. Ta ce caji ta kawo gidana. Ta ce he ɗan nata ya dangwala. Ina dangwale dangwale ya ɗauki wannan salular dangwalo da ya ta ce kawai sai vocal ya buɗe. Wai ta Allah in za ki huta kar ki sako mini wannan rigar da kike sakowa, ki sako hijabi kaɗai. Randebu ne aka yi. Jama'a mu ji tsoron Allah. Fitintunu sun yi yawa a cikin ƙasa, Allah ya kare mu.
آمين.
Kuma duk me yasa ke rashin suturan mu, sakin mutuncin mu da muke yi a titi. Zan mu dakata a nan saboda lokaci. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu lazantu da sutura ta addinin musulunci, Allah ya gafarta mu kurakuran da muka yi akan sutura, Allah ya kare 'ya'yanmu daga kuraye da zakunan zamani, Allah ya tilasta mu mu riƙe tarbiyya, mu riƙe yaran nan, mu kare musu mutuncinsu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.